Turƙashi, wani ya ce Malam Inuwa na Kannywood ya yi wa Annabi ƙarya. Shagari ya ƙara yin magana a kan matan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa fa wani bawan Allah ya fito ya yi magana a kan cewar fa Malam Inuwa na Kannywood ya yi wa Annabi ƙarya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan bawan Allah da ya fito ya ce Malam Inuwa na Kannywood ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Inda da fari dai ya fara da cewa fa a gaskiya Malam Inuwa ya yi wa Annabi ƙarya bayan wani shiri da aka yi a gaban show ko kuma dai a shagon Gabon, inda dai Gabon take tambayarsa akan yaya tarbiyyar 'yan Kannywood take, inda malamin nan buɗar bakinsa tarbiyyar Kannywood ƙalau take, ba abin da ya same ta, domin kuwa dai ai ba wani fim ɗin da aka taɓa yi dai wani namijin ya riƙe wata hannu. Don haka fa Kannywood tana nan daidai yadda take a da. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ga wani jahilin ɗan fim wadda ake masa kallon malami ya yi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan waɗanda ake musu kallon malamai su ne suke halatta musu fim. A hakan ne ya je shi ya yi ƙarya wa manzon Allah, ya ce wai manzon Allah ya ce duk wanda ya ce ɗan uwansa ya aikata kaza, wai shi ba zai mutu ba har sai ya aikata wannan abun. Ƙarya ne wannan maganan, ba daga manzon Allah ba ne, karin magana ce ta Larabawa, amma shi saboda jahilci bai san haka ba. Ka je ka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka je ka ji bayani game da wannan maganar. To amma saboda jahilci kuna zuwa kuna halatta barna, duk cunkoson mata da maza da ake yi a masana'antar Kannywood, mace ta fito kirjinta shape ɗinsa a fili, duwawunta shape ɗinta a fili, amma saboda kai fasiki ne ka zo ka kake halatta musu, kake rusa tarbiyyar manzon Allah. Saboda rashin tsoron Allah kake zuwa kake halatta wannan barna. Ko zaka mutu, zaka je ka haɗu da Allah, zaka kuma yi bayanin wannan maganan a ina manzon Allah ya faɗi. Ba kai jahili ba zaka kutsa cikin sha'anin addini ko ka zo kana ƙarya manzon Allah ko Allah baya uzuri a jahilci. Kai ba malami ba, ka shiga sha'anin malanta, ka zo ka kana ba da fatawa saboda kai jahili ne ko. Ka tuba ka bar sana'ar fim, ka nemi yafiya, ka nemi tuba a wurin Allah. Ka yi ƙarya wa manzon Allah, abinda manzon Allah bai faɗa ba ka ce ya faɗa, sannan ka ba da kariya a ɓarnan da ake a masana'antar fim, bayan ka san cewa haramun ne. Haɗuwan mata da maza haramun ne, mace ta fito ƙirjinta a waje haramun ne, shape ɗin ƙirjinta a wajen nan haramun ne. Ku tuba kafin ku mutu ku je wurin Allah. Wallahi wannan nasiha ne gare ku, nasiha ne, ku daina shiga sha'anin addini, ku tuba ku bar sana'ar fim. Allah maɗaukakin sarki ya datar da
Baba, ya kake kallon tarbiyyar masana'antar Kannywood a yanzu, maza da mata?
Na man ɗazu sai da na ce mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. Akwai maganganu da suke ta gudanawa tsakanin wasu mutane waɗanda suke jahilai, amma ana kallon su malamai. Gaskiya ban taɓa yin hira irin wannan ba. Tun kafin in zo gaban kina faɗa. Har ma wanda ya kira ni sai da na ce masa ban san wannan hotel ɗin ba. Ba na son in zo. Wallahi ban san dalili ba. Sai na ce kai, bari in zo, watakila ko wata dama ce zan sake badawa. Tambayi mai kika min?
Akan tarbiyyar mata da maza.
To Lafiya kalau jaruman Kannywood suke a da, lafiya sumul suke a halin yanzu. Duk wanda yake kallonsa a malami yake faɗar wasu miyagun kalmomi a kan jaruman Kannywood ba tare da idansa ya gane masa ba, mu za mu yi hukunci, mu ya kamata mu yi hukunci, don mu muke tare da su, mu muke mu'amala da su. To amma mu da kanmu Allah Ubangiji bai ba mu dama mu kalli abin da baɗininsu ta rufe ba. Allah Ubangiji bai baka dama ba, komai iliminka, kowa kake, ka yi binkicin abin da wane ya ɓoye ba wanda ya bayyana maka ba. Duk duniya ba jarumi mutumin kirki irin ɗan Kannywood, saboda babu wanda yake gudanar da fim ɗinsa wanda ake gani a zahiri wanda ya cancanta irin ɗan Kannywood. Ba za ka taɓa jin ashariya ba, ko ana yi? Ba za a taɓa riƙe hannun wata ba. Ba.
Ba za a taɓa yin haɗa ballantana a ce an haɗa bakin namiji da mace a Kannywood, babu. Shimfiɗa ma ba a haɗawa. Amma duk fim ɗin duniya ma wanda suke amsa sunansu musulmi kusan sun halatta wannan. Saboda haka lafiya ƙalau muke. Zan faɗi abin da watakila da malaman sun ganni ko kuma mun zauna da su a wancan lokacin, yanzu zan faɗa. Duk lokacin da kake son za ka tona wani asiri bisa abin da yake yi na saɓan Allah wanda ba bayyana wa ba, ɓoye wa yi, sai ka faɗa ba ka da tabbacin yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bahatahu, ka yi masa ƙire baya yi, kai kuma ka zo ka ce yana yi. Sannan in an samu yanayi, annabi ce kai ba za ka mutu ba sai ka mutu kana aikata wannan abin da kace yana yi. Yana yi fa, ba baya yi ba. Saboda haka mu jarumin na Kannywood lafiya lau suke, kuma har yanzu lafiya kalau muke zaune, ko da ba ta komai ba ma, ballantana yanzu.
Alhamdulillah. To jama'a, da fatan a nan za mu zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da babanmu. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari ya ƙara yin magana akan matan TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito ya ƙara jan kunne akan matan TikTok. Da ya fara da cewa fa a gaskiya fa matan TikTok an ma gama rena mai wayo, har shi za a yi blocking. Shi fa ba wai blocking ɗin da aka yi ba ne ya ɓata masa rai, a'a, akwai wata yarinya da ta masa rashin kunya ne. Inda ya ce fa a gaskiya fa yarinyar nan ta riga da ta gano inda yake kwanciya. Sannan ya ƙara komawa kan wata wadda ba mu san wace ce ba, yake magana akan cewar yanzu TikTok fa ta koma sashi sashi, domin kuwa akwai sashin 'yan comedy, sannan kuma akwai sashin 'yan rawa, sannan kuma akwai sashin 'yan daudu. Cewar Shagari Shagi. Masu sauraron mu, ba zan je saka ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Baki gane ba ne Aminiya, 'yan shashinmu na ce, 'yan shashinmu, 'yan ɓangaren mu. Kin san shi TikTok gida-gida ne, kashi-kashi ne. Application ne guda ɗaya amma kowa da gidansa da shashinsu. Za ki ga wani ma ba taɓa ganin fuskar shi a duniyan nan ba. In kana social media ba ka taɓa ganin an tura maka shi ba ko an nuno maka shi, to ba ɓangaren ku yake ba. 'Yan shashin mu na ce, duk wanda bata so ni ba ta ce tana burge ta, to ta tabbata a karuwanci. 'Yan ɓangaren mu. Kin san ɓangaren kala-kala ne, ku 'yan kasuwa ne, ku ba za a sa ku a cikin lissafin mu ba. Ɓangaren 'yan kasuwa daban, ɓangaren masu kaiwa da komowa daban, ɓangaren masu comedy daban, sannan kuma ɓangaren masu faɗakarwa daban. Malamai dangin annabawa, to nan su shashin shi daban, mu kuma fannin mu daban. Sannan kin sa akwai fannin karuwa da 'yan daudu, to duk dai a gurin majejen mu suke, muna makautaka da su. A gurin makwautan mu suke ummi, muna makautaka da su. Ga gidan mu ga gidan su, katanga ce ta raba mu. Da karuwa da 'yan ɗauki muna makautaka mu da su, muna zumuncin mu da su. A gidan mu suke, shashin mu guri ɗaya. Haka muke zama da kiwon mu. To duk wanda ce bata son Shagar, to ta tabbata a karuwanci kenan, amma a fannin mu. Ba a fannin ku ba, ku kasuwanci kuka zo yi. Mu ba fus ba asban masu yi da komai. Haka yake zuwa mai ta zagaye zagaye mu. In ke ga yarinya tana juye juye, tana zagaye zagaye, to ta kawo kasuwa ne, ta kawo haja. To kuma alhamdulillah. Yanzu garin damuna ne, lokacin damuna kasuwa cap cap. Yanzu kasuwa ba a ci ma Allah komai sai godiya. Yanzu ana ta ibar harka, kasuwa ta buɗe. Kin san idan damuna ta sauka, karuwai fa ciniki ake yi, ba sarki sai Allah. Wai har ni za a kafe sa bidiyo na a hotel ana jin bidiyo na, wai ki ce kun dame mu da shagarin nan, ki rufe mana bidiyon shagarin nan. Da Allah kun dame mu da wannan shagarin. Har za ki ce a rufe a kashe miki bidiyon shagarin, ba za ki gani ba kenan. Watin duk abin da ke bai burge ki ba kenan, ke kwata kwata a da ke ba aminiya ta ce. Yanzu har kike cewa wai a rufe miki bidiyon shagari, ba kya son ki ga Shagari. Ya zama kin tabbata kenan a karuwanci in ba kya so ki saurari shugaba. Daga cewa gyara. Kin ɗauko gold kin ɗaura, to ni in Dubai zaki sa a wuyanki, na rantsi da Allah barki a burge, na san makomarki, na san ƙarshen ki. Saboda an yi 100,000 ire-iren ki, mun ga ƙarshen su inda suka koma. Shi yasa nake cewa ku gyara ku zo gurin Aminiya. In koya muku bai ta zaizai na zama da ke wanda ma duniya lafiya ko baka ba ummi na laifi na kuwa shine watan bara a kashe miki bidiyon Shagari. Wannan ku ta shafa, kuna ganin manya-manyan kuma a karuwancin a duniya, a social media din inda abin yake kwaɓe musu, sai kin yi kin yi kin yi, ƙarshe girma ya kama ki, ƴaƴan cikin yanzu su watsa miki gari. Ki ga ƴaƴan cikin ki yarinya kankanuwa, dan yaro kankan ya zo ya ta tona miki asiri, iya miki tonan asiri a social media. Me yafi wannan tonan asiri a rayuwar mu da duniyar nan? Yaro kankan ya zo ya ta tona muku asiri, ya ta muku wulaƙanci. Tun lokacin kina da sauranki, ki tattara ki gudu ɗakin miji.
Na ƙara faɗa da manki abin da ya so sa miki zuciya kenan, har kina cewa kar a buɗa miki bidiyon Shagari. Da Allah da ana kashe mana wannan bidiyon Shagari, ban ma san surutu. Yau da nake surutu, Aminiya. Yau kuma abin ya zo da haka, kin gama yawon bulayenki a duniya kin koma gida, shine wata a kashe miki bidiyon Shagari ba kya so ki gani. Lalle ko kin jiga baki matse ba, kina da sauran aiki. Kina da sauran ayyukan da kika zagi shugaba. Wani ni za a ce a kashe bidiyo na? Kin gama garmo dan ki ci na da mabajin aure, kina tabi ta zaizai, kina haɗuwa da bayan Allah da kuka rabu da. To shikenan, babu komai. Rayuwa ce Ummi, ba damuwa, mu je zubawa. Kin shiga uku, kura a rumbu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wani ya ce Malam Inuwa na Kannywood ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani bawan Allah ya fito ya ce fa Malam Inuwa na Kannywood ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Inda da fara dai bawan Allah na ya fara da cewa fa a gaskiya Malam Inuwa dai yana yin ƙarya, domin kuwa dai abin da ya faɗa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne. Inda a kwanakin baya, ko kuma dai in ce a jiya jiya, Hadiza Gabon ta yi hira da wannan malamin, wato Malam Inuwa, inda ta masa tambaya akan cewar yaya tarbiyyar Kannywood take, inda ya ce a gaskiya fa tarbiyyar Kannywood tana nan yacce aka santa a da. Kannywood tana nan da tarbiyyar ta yadda aka santa a da. To fa shine fa akan wannan bawan Allah ya fito yake magana akan cewar fa abin da malam yake faɗa ƙarya ne. Sannan kun ji cewa Shagari ya ƙara yin magana akan matan TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito ya yi magana akan matan TikTok, inda ya ce a gaskiya fa matan TikTok sun koyo rashin mutunci, ko kuma dai sun koyo wulaƙanci, domin kuwa har shi za a yi blocking. Sannan ya ƙara magana akan cewar fa yanzu TikTok akwai kashi-kashi da yawa, akwai kashin 'yan daudu, sannan kuma akwai kashin 'yan comedy, sannan kuma dai akwai kashin malamai magada annabawa, cewar Shagari Shagi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.